Fitaccen jarumin fina-finan Hausan nan Bello Muhammad Bello ya kalubalanci wasu daga cikin manyan jaruman masana'antar Hausa fim, inda yake zargin an cire Jos daga cikin ɓangaren Kannywood.
Ai ko a rowa wata tafi wata. Dai ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Fitaccen jarumin Bello Muhammad Bello ya wallafa wani hoto ne a shafinsa na Instagram. Hoton da aka ɗauki wasu jarumai yayin gabatar da wani muhimmin shiri da Netflix ya haɗawa jaruman Hausa fim da kuma producers domin ci gaban harkar fina-finan Hausa. Bello Muhammad Bello ya bayyana cewa ko dai an cire Jos ne daga Kannywood, abin ci gaba ya zo na Netflix, amma an ƙi gayyatar mu. An yi meeting ɗin farko na loan, an gayyace ni, ni kaɗai na zo har Kano. Na ɗauki nauyin kaina daga transportation har hotel, amma daga baya an yi kwamiti, babu Bello, babu gayyatar Bello. Kuma tare muka yaƙin second term ɗin gwamna Abdullahi Umar Ganduje da zai ba da loan ɗin, an ci moriyar ganga ne, an yadda koronta ko yaya. Ba a yi mana adalci ba, amma Allah ya buɗa mana ta hanyar da tafi inganci a gare mu. Hanyar Allah na da yawa, munafunci dai ubangijinsa yake ci. Kuma mu muna nan a APC, ba na canza aƙida don kaifi ɗaya nake, in ji Bello Muhammad Bello.
Ai ko a rowa wata tafi wata. Dai ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Wannan bayani dai na Bello Muhammad Bello ya yi shi ne akan wani tsarin bada rance da gwamnatin tarayya za ta yi, amma ta hannun gwamnatin jihar Kano, wanda za a raba wa masana'antar Hausa fim. Amma wannan tsarin bada rance ya zo da ƙalubale, sakamakon ba kowanne jarumi ne zai samu wannan tagomashi ba, sai wanda yake cikin jam'iyyar APC kawai. Sai kuma gashi wannan jarumi yana cikin wannan tafiya ta APC, amma kuma aka fitar da sunansa. Shin kowanne laifi ya yi? Oho, amsar da muka gaza samu kenan har yanzu.
Ko da bai ji ba alabai ba da kasuwa. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki.